له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 28, haka ne ko? 28 ga watan 10, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau ita ce ranar 18 ga watan 5 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasi da muka fara na makircin Yahudawa ko? Wanda wannan darasi mun san cewa karatun littafin at-tarbiyyatu ala manhaji ahli sunna wal jama'a ya haifar da shi, wanda insha Allah ta'ala da zaran mun kai inda muke son a gane abin da ake so a gane, sai mu sake koma karatunmu. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Kuma mun yi bayanin cewa littafin yanzu yana iya samuwa a kafafen sadarwa na zamani. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na uku, wanda kullum kafin a fara karatun ina son dan ba mu haƙuri. Wato ina yin bakin ƙoƙari na ku gane abin da ake nufi. An fahimci wannan ko? Gwargwado alhamdulillah, in na dan karanta ina ganewa. To amma na yi burin a samu wanda ya fi ni ƙwarewa matuƙa yawa al'umma bayanin wannan sharrin su fahimce shi, domin wannan shine abin da aka ɗora al'umman mu a kai, kuma abin yana cutan mu ba dare ba rana. Matsalar ba a ma gane ba, bare a gaya za a yi a yi shirin fita daga wannan. Kamar mutumin da tarko ya kama, bai san tarko ya kama shi ba tukun, kaga ai harka gaban shi zai ta yi, ko ba haka ba? Sai lokacin da ya tashi tafiya sai gane ashe cikin me yake, ba cikin tarko yake. Ko a ce ma kamar yadda ake samu, in bai yi misali da mutum ba, akan samu dabba da tarko zai kama ta ta ci gaba da kiwonta, sai lokacin tafiya sai ta ga a ashe tafiyar ba za ta yiwu ba, cikin me take? Ba cikin ainihin tarko take. Ko ka ce kamar yadda ka san talala, kamar yadda ka san talala, ai kaga idan aka yi wa dabba talala sai ta yawo, ko ba ka ba? Tana kiwo. A wasu lokuta ne in ta ja kafarta take gane cewa to lallai abin da take tsammani ba haka yake ba. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya fahimtar da mu wannan kulli, ya ba mu ikon warware shi. Abinda za mu tashi gaba shine innal hurriyata siyasiya laysat haqiqa. Wannan maganar da ake yi, ku sa a ranku ba ni nake yi ba, ba magana ta bace, magana ce ta arne ba Yahude maƙiyin musulunci, wanda ya shirya wannan tsarin don a ga bayan musulunci, ko a bar musulmi da rigan musulunci amma ba musulunci a cikinsu. Kamar dai yanzu ana ganewa, yawa rigan musulunci gata, amma da an zo musuluncin sai ka rasa waye musulmin waye arnan. A kowane ɓangare na rayuwa ka ɗauko a gwada mana. Amma wannan maganan ba za a ji daɗinta ba fa. To kuma don ba ka jin daɗinta bai nuna ba za a faɗi ba, ko ba haka ba? Yanzu a cikin musulmi a ce kaso nawa ne ba su da amana, ƙarshe sai ka ɗeba kaso 95. In dai saboda Allah za mu yi magana. Waɗanda suke da amana a kasuwanci, amana a shugabanci, amana a kaza, in ka fara cikin musulmi mutum nawa ne ke da amana a kaso 100, kaso nawa za ka samu?
Saboda Allah, ku cire maganan son zuciya, mu faɗi saboda Allah. Eh? Mu'amala ta makwabci da makwabci, kar ya bashi ya kwana da yunwa, kai ya kaza, kai ya kaza, yadda ka san wannan ba ma cikin addinin mu yake ba, kamar ma ba mu aka yi wannan maganar da mu ba. Malam, idan ka ɗauko Alƙur'ani, na muku misali a nan miraran wa takraran, ka ɗauko Alƙur'anin nan, maimakon ka ƙirga ayoyin da muke aiki da su ka wahala, to gara ka ƙirga, wato ka tsaya ƙirga ayoyin da ba mu aiki da su ka wahala, ka ƙirga 'yan wa'anda muke aiki da su ɗin kawai na ƙarin aure, sai ka hutar da ranka. Magana ta saboda Allah, a wasu abubuwan ba mu so mu karɓi gaskiya, kuma duk yadda gari ya waye, kai ka san gari ya waye, duk yadda dare ya yi, duk dubarar bawa ya san dare ya mai ya yi. Don haka mu wanke zuciyarmu, mu tsaya tsakaninmu ga Allah, muna so mu gane wannan kullin don mu warware shi. Gwargwadon yadda zuciyarmu ke da tsarki, gwargwadon yadda Allah zai ba mu mai ganewa. Wannan magana da yayi yake cewa innal hurriyata siyasiyya laysat haqiqa bal fikra. Adalci ko abin da suke ce ma yanci na siyasa. Yanzu ba muna lokacin siyasa ba? Wace irin siyasa ake a Najeriya? Ban ji ba. Demokaradiyya. Siyasa kala nawa gare mu a duniya? Kaga irin ta ko? Muna da kalar siyasa, tsarin mulki guda biyar. Akwai demokaradiyya, gurguzu da sauransu. Muna da tsarin mulki guda nawa? Ina ga guda biyar ne ko? Haba jama'a, wannan ma ga abu ana karantawa a makarantar boko. Tsarin mulkin da muke da su kwata-kwata yanzu, misali China, tsarin gurguzu suke yi. Mu muna demokaradiyya. Wanda yake demokaradiyya, abin da yake hange, demokaradiyya ta fi 'yanci, saboda yadda za ka fito ka zagi shugaba a demokaradiyya, a gurguzu ba haka ba ne. Ana ganewa? Yadda za ka fito ka yi abin da ka ga dama da kuɗinka da sauransu, a waɗancan tsari duk ba haka ba ne. To ɗan demokaradiyya abin da yake kallo, shi yana cikin 'yanci. Jama'a, kun fahimci abin? Duk ɗan demokaradiyya yana kallon a cikin 'yanci yake. To kuma a cikin demokaradiyya akwai abin da ake ce mahurriyatu siyasiyya, shine political freedom. Shine me? Political freedom. Wato siyasa, tsarin siyasa ya ba kowa 'yanci kamar yadda ake faɗa. To shine shi wannan Bayahuda ya ce wannan magana wannan ko da yawa ta yi ne. Eh, ai yau wato ni ko dai ta can wurin. Maganar da yake faɗa a nan, ‘yancin da ake magana an ba ɗan adam ‘yancin siyasa, shi wanda ya kawo maka siyasa ya ce ba gaskiya ba ne, ba a baka ‘yanci ba, bal fikira, wani tunani ne da aka tsoma maka zuma, aka lasa maka a baki, a gamsar da kai cewa an baka ‘yanci. Amma abubuwa da yawa in suka taso za ka gane baka da ‘yanci. Eh, ina so in yi karatu kuma ina so muku bayani. Wallahi da yawa ina so in yi karatun in tafi da sauri, kuma ina so in muku bayani. Yanzu a ƙasar nan me ake yi da mu? Ina nufin mu mutanen gari. Eh, an yi shawara da mu lokacin da aka ware kuɗin siyan cokalin gidan shugaban ƙasa? Ka san nawa ake siyan kayan kicin gidan shugaban ƙasa? Ka san nawa ake siyan kayan kicin na gidan shugaban majalisa? Ka san nawa abinda ake siyan kayan kicin na gidan shugaban ƙasa duk shekara a budget ya isa ya warware matsalar ilimi na jihohi? Shekarar nan da ta wuce fa, jihar Zamfara yara ba su yi jarabawar sakandare ba. Yara ba su yi jarabawar sakandare ba. Bana ma ana ganin za a maimaita. Eh, a to shikenan. A yayin da ɗazu muke ji ana tuhumar gwamna, ban ce ya tabbata ba, da naira miliyan 70,000 sun yi batan dabo, gwamnan Zamfara. Haka na Kebbi, haka na Kaduna, haka na aika ku ce na san kai, haka na Kano, haka na wancan lungun. Kowane yana da abin da yake da shi.
Wanda ya ɗebe kuɗin al'umma a haka, ya ƙyale al'umma da yunwa, ya ƙyale ta ba asibiti, ya ƙyale ta da talauci, ya ƙyale ta kaza kaza. Ina jin yaro zazzaɓi yayi a asibitin gwamnati, yaro ya kwanta asibiti kwanan nan, ina jin kwanan shi 3 ne ko 4, yaro na ne aka kai shi asibiti yana ɗan malaria haka da sauransu. Ina ga a kwana 4 nan ko 5 da 'yan kwanakin da ya yi a asibitin gwamnati fa, na kashe kuɗin da ya fi 60,000. A wannan satin ina ga jiya suka dawo gida ko shekaran jiya ne. Wannan asibitin gwamnati ne. An taɓa zuwa da yaro na medical center nan Abuja, asibitin gwamnati medical center, daga dare zuwa safe na kashe 170,000. Na taɓa zuwa da yarinya ta National Hospital, na je asibiti 5 ko 6 ba a karɓe mu ba, sai na je National Hospital. Dama na san gidan kuɗi ne. National fa aka ce, ku fassara min National. National Hospital. Na ɗauko yarinyar da na kawo ta, aka karɓe ta cikin mutunci da mutuntawa. Haba malam, kai ko kuɗi wasa ne. Aka ci gaba da kula da ita, kafin awa ɗaya ka zo min da bil ɗin da ya fi na 200,000. Kafin awa guda, kafin in bar wurin na kashe kuɗin da ya fi 400,000. An haifa man yara 'yan biyu a nan asibitin gwamnati a Abuja. A cikin kwana 10 zuwa kwana 9 da aka yi a asibitin, haihuwa asibiti aka yi, na kashe kuɗin da ya fi 500,000. Abin da nake so ka gane, wanda bai samu wannan kuɗin da zai biya ba, me makoma al'amarinsa? Wannan fa a tsakiyar birnin Abuja ne magani ya gagari mutane, ina ga mutumin da ke ƙauyen Zamfara ko ƙauyen Sokoto ko ƙauyen kaza. Amma kullum ana ce mai yana da 'yanci, yana da 'yancin ya zaɓi wanda yake so, yana da 'yancin. Sai shi wannan Bayahude ya ce tunani da ake sa muku a baki cewa political freedom, 'yancin siyasa, ya ce laisat haƙiƙa, ba gaskiya ba ne. Ya ce bal fikira, idea ce kawai, wata kalma ce da ake amfani da ita, kamar yadda Buhari ya matsa ya matsa, Jonathan ya danna mutane, Jonathan barawo ne, Jonathan mugu ne, Jonathan, ba haka Buhari ya matsa ba, yana faɗa ne don ya kori Jonathan shi ma ya shiga. Ko baka gane ba? Kuma ya kore shi, kuma ya shiga, kuma ya fi shi bala'i ta fuskar sata. Ko ba haka ba? Ta ya za mu gane wannan? Ko yau rigimar da ake, duk wanda ya saurara ko nan idon mikiya, rigimar da ake yi, kuɗin da shugaban ƙasa ya karɓo su ba da izinin majalisa ba, da sunan bashi. Abin da fa zai bar mana bashi yanzu tiriliyan 77 ko 88. Bashin da ya ci nashi, wanda ya ciyo mana. Jama'a muna ganewa? In ka san ba za ka iya hana a sace kuɗin ba, kar ka karɓo. Wannan kuɗin a asibiti suka yi mana amfani ko a ilimi. ‘Ya'yanmu dai ba su taɓa shekara a gida ba su yi karatu ba sai wannan gwamnatin. ‘Yan jami'a. Ina son ne ku gane cewa da dukkan duka jaci ba magana na shekaran jiya da na jiya da na yau da na gobe iri ɗaya ne, in dai a tsarin demokuraɗiyya ne. Ina jin na sha yi maku wannan adalcin anan. Ina gaya maku cewa ba bambanci. Jama'a muna ganewa? Duk da cewa an shigo da batun addini a inda addinin zai tasiri, a wani wuri kuma a shigo da batun ƙabilanci a inda ƙabilancin zai tasiri, wani wuri kuma a shigo da yanki a ce abin nan geopolitical zone. Kamar yanzu misali a ce ƙaramar hukumar Amak, ƙaramar hukumar Buwari, ƙaramar hukumar Gwagwalada. Shi faɗan Amak ko gasar karatu ake so yake ɗan Amak ya ci, saboda an raba mutane, shi amai da shi ɗan Amak, kuma ya yarda ɗan Amak ne shi. Sai ba Yahude ke da wannan bala'in, bai kallon wannan ɗan uwan shi ne, tunda ba shi wannan ba Amake ba ne, ba Gwagwalade ne, yawwa, kuma shi ne ba. Don haka shi abin da ya sani ɗan kaza. Yanzu ya kake ji aka magana ɗan jiha ku, ko ba haka ba, ɗan yankin mu. Wannan abin da kake gani ya ce bal fikira, tunani ne ake sanya wa mutane. Jama'a mun fahimci wannan? Ba wani wanda yake da yanci. Yanzu wannan bashin da aka anso da sunanmu, wanda ya san ya yadda a karɓo wannan bashin da yadda sa aka karɓo ya ɗaga hannu. Sai aka yi mana dubara, tun da ba ku yadda ba amma an riga an karɓa, sai aka yi mana dubara, Aka ce ai muna da majalisar dokoki da majalisar wakilai, wai mu muka zaɓo su, wai mu muka zaɓo su. Wallahi jama'a, 'yan majalisar dokoki da na wakilai ba mu muke zaɓar su ba, tilasta mana su ake. Mutumin kirki in ya tsaya zai ci firamare. To malam, in ma ba zamanin da aka yanzu na wannan APC ba, an taɓa sai da fom naira miliyan 100? To an ce ana sai da fom naira miliyan 100, ka gaya min mutumin kirkin da zai iya sayan fom miliyan 100. A'a, ka nuna shi. Mutumin kirki wanda ba azzalumi ba yana da miliyan 100 da zai sai fom? To yanzu wannan ita ce rariyar farko, an fara tace mutane mafiya quality, an aje su gefe. To yanzu sai a tato cikin rubabbun masu miliyan 100 ɗarin, su ne mataki na biyu. Su ma a cikinsu sai a ce to yanzu wannan ya siya miliyan 100, wannan ma ya siya miliyan 100, wane ne ya fi zama ɗan iskan ciki? Sai ya je sai delegate. Sai ku ji a mafi iskan cewa shi ya ci primary election. Sai a ce ribabban APC da ribabban PDP da ribabban APGA, sai a duba wai a ga wane ne ya fi sauƙi sauƙi. Yanzu a cikin ribabbu ne za ku zaɓi, wato ina ji kuna fahimta ta. Wato jama'a, kun gane? Ina son ku gane karatu. Wallahi jama'a, wannan karatun dimo muka gane shi shine kaɗai za mu iya zama lafiya, kuma sannan mu gaida za mu fita a ciki. Duk wanda ya san ana yara ya san wannan. Idan mutum gari ya waye, muka je gindin bishiyar mangwaro, duk mangwaro sun faɗo irin cimburburi ɗin nan, ko ba gaba, sai ka riƙa duba wanda ya fi ƙarancin lalacewa, sai ka ɗauka. To in aka zo zaɓe a Najeriya, wanda ya fi sauƙin ƙarancin lalacewa, lalatattu ne gaba ɗaya, don a rariyar farko ta tace na ƙwarai ta zubar, a na biyu kuma yanzu ta tace, wato ya ba haka ba, saboda suke da miliyan 100, suke da kuɗin siyan me, siyan fom. Jama'a, mun fahimci wannan? Sai ya ce wannan magana wai kana da yanci, ya ce kawai magana ce a baki, ba ka da wani yanci, bal fikira. Sai ya ce wa yajibu an ya'rifa al-insanu kaifa yaskharu hadhihi al-fikrata inda ma takunu daruriya. Yanzu ya rage ga shi ɗan siyasar ya sanya zai yi da wannan kalma a lokacin da yake buƙatar ta. Ana ganewa? Wato in kana so ka yi amfani da kalmar freedom, yanci, yanzu a ƙasar nan ko yancin jarida babu, ko yancin jarida babu, ka ji yadda ake ɗaura 'yan jarida. Yanzu a ƙasar nan mutane ko yancin walwala ba su da shi. Yanzu wanda ka ji yana wannan magana ba shi wani a kujera, yana faɗan haka ne don ya kado na kujera shi ya hau. Ana ganewa? Ba shi yake kan kujeran, in shi yake kan kujeran wannan kalma bai san jinta. Da aka yi ce wa yajibu an ya arifal insanu, ya zama wajibi a cikin 'yan siyasan mutum ya san kaifa yaskharu hadhihi alfikrata, yadda zai yi amfani da wannan kalmar inda ma takunu daruriya, inda buƙatar ta ya taso, inda ake buƙatar a yi amfani da ita a kai tudun na tsira. Yanzu don Allah jama'a, satar da aka yi a wannan gwamnatin, akwai wanda ya taɓa tsammanin za a yi? Mu dai kun san har mimbari mun hau nan, in ma mun ce ba mu yi ba kun sani. Mun hau mimbari nan mun ce waliyin Allah ba kamar Buhari, ko ba ka muka faɗi ba? Waliyin Allah, saboda me? Ba mu da ilimin gaibu. Ashe muna masa kallon biri yana mana kallon ayaba. Ni abin da ni bana yi shine ba na jin kunyan in dawo in ce jiya na yi kuskure. Ban jin kunya faɗin wannan. Wallahi in na san haka zai yi, ba abin da ya dame ni da shi. Wallahi al'azim, ni ban zaɓo shi domin taliya ta koma 500 ba ƙwara ɗaya, 400 ƙwara ɗaya, 500 ƙwara ɗaya. In na san haka zai yi, ban zaɓo shi. Ban zaɓo shi don talaka ya kwana da yunwa ba. Abin da na ɗauka zai zama matalaka sauƙi da rahama. Wannan shine zatonmu da shi. Kar ku ɗauka yaudarar ku muka yi ko wani abu aka ba mu. A'a, ijtihadi ne. Yawa, ijtihadi iya tsammanin mu abin da ya bayyana. Kai ko mutum yayi kuka? Ato bai yi kukan ba? To in kuka ɗauka na san zuciyar shi kuma na ce ku zaɓe shi ba kuma adalci ba. Da na ga yayi kuka Sai na ɗauka waliyi ne. Wallahi iya zato na kenan. Kuma da yawan malamai da yawan mutane wannan shine zatonsu. Kai wallahi duk da yanayin ƙasar akwai Kirista da yawa da suka zaɓi Buhari, masu son a kawo gyara, amma al'amura suka yi mugu mugun lalacewa. Ɗan talaka bai isa yi karatu ba yanzu. Ɗan talaka ƙarya yake, sakandir ma ya kasa gamawa, tun da can da aka kasa jarabawa bayan talakawa ba ne. Eh, ɗan talaka karatu ya gagari ɗan talaka. Jama'a, muna gane wannan? Ba ina so in kawo mana aibun ba ne, na mana misali ne don mu gane. Ai kun ga dai Obasanjo, aka zo Buhari, abin nan su Jonathan suwaye, aka zo yanzu. Yanzu ba Buharin ya kare ba? To ana ganin yanzu wanda ya zo ya iya, ya san siyasa, wannan tsohon ɗan siyasa, tsohon ɗan siyasa ko ba fa ni baki nake mana ba, amma ni karatu nake yi, ina gaya mana tsarin demokaradiyya. To min su'in ne ila aswa, daga mummuna zuwa mafi muni. Bahaushe ya ce sa ran ƙoshi ke kawo jin yunwa. Idan baka sa rai ka samu ba, hankalinka kwance, amma in ka sa rai ka samu, za ka azabtu. Shi yasa abin da ya kashe al'umma a wannan mulki shine over expectation. Haka kuke cewa ko da yaran naku fa? Eh, wato dogon buri da muka sa. Yanzu wanda ke jin yunwa, da sanni da zuwa da loma tuwo, wane fi muhimmanci? Eh, mutumin da ke cikin yunwa ya dawo tafiya, da sanni da zuwa da loma tuwo, wane fi buƙata? Loma tuwo ta fi muhimmanci gare shi. Yanzu akwai wanda ya isa ya ce Najeriya ba a yunwa? Saboda Allah mu faɗawa kanmu gaskiya, ana cikin baƙar yunwa wanda ta fita lokacin Jonathan muni, in dai yunwa ake magana. In ko kana ga yanzu wancan lokacin nawa kake sa abinci, yanzu nawa kake saya? Ɗazu nake ganin wasu custom wai sun kamo masu shigo da shinkafa. Na ce ikon Allah, wai an gano yadda ake shigo da buhun shinkafa biyu ne ake zubawa cikin shinkafa 'yan Najeriya, sai a jefa wannan guda biyun ciki, sai a haɗa ɗaure. Yanzu har alfahari ɗaya yake yana tafiya ana cewa ga wanda ya kama su, ogan kenan, ana fira da shi. Ka ji sakarci. Ina maka ya aka yi makami ya wuce? Kana ina? Makamin nan sihiri ne? Dole dai ya biyo seaport ko ya biyo airport ko dry port, har kuke ja boda ko? Dole dai ta ƙasa ya biyo, ko ta sama ko ta ruwa, amma ba Najeriya aka kera shi ba. A ina ne ba custom? Malam, a Najeriya da za mu tafi umara ɗin nan, yadda ka san ranar tashin alkiyama wallahi. Hisabi malam, a karɓi takardar ka ai haka, ka shiga nan wannan inji ƙyar, ka zagaya can. Ina cewa na kusa da ni, wai wannan me ke ba? Ce ai abun haka yake, duk saboda tsaro ne. Amma a haka ake wuce da makami, a haka ake wuce da ƙwaya, a haka ake wuce da kaza. Su waɗancan ƙasarsu, 'yan Saudiya nake magana, ba wannan hisabin, saboda sun saka injina, sun yi abubuwa na zamani, bambancin ma a fili yake. Da ka zo injin ya tabbatar da baka da matsala sai ka wuce. Ba wace ce ba kare bin damo. Amma na wurin manually manually, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Shi wani wace irin fitina ce? Wace irin fitina ce? Wai a haka ma a wasu lokuta wani ce akar makalla, akar makalla, to zo dan tsaya wajen wancan ya kuka. Wai nan alfarma ake maka irin da muguntan nan ta Najeriya. Wallahi jama'a, ka rasa gane me yasa mu muka zama haka. Mun dawo ƙasan nan ƙarfe 4 ba ta yi ba, jirginmu ya sauka a Kano. 4 ba ta yi ba, ƙarfe 4 ba ta yi ba, amma ba mu bar cikin filin jirgi ba sai wajen magariba. Kawai kayanmu ne ga sunan mu ɗauka mu tafi. Menene ke jamarik customs da waye ɗayan aka ta samu gaba, aka ce to yanzu duk wannan kayan da aka ɗaure a can, aka yi rafin, aka yi rafin, ka biya kusan riyal abin nan 80 ko kaza, yanzu duk za a yage shi a duba, za a yi manual. Sai wani ya ce in ba a so a yi haka a ga wancan. Sai ɗaya ya zo ya nemi izini, na ce yaya kake gani?
Na ce yanzu idan an gama yagewa za a maida mana kayan mu a naɗe? Ce a dan za a basu ka naɗa kayanka. Na ce yanzu ya za a ce? Na ce ba shi 1,000 mu wuce. Shi ma 1,000 yake nema ba. Shi ya san dai mu ma ji ina ne nufsira fil ardi wa ma kunna sari, shi ya sani. Me injin da ya biyo, me amfaninsa? Idan akwai abu, malam, wata irin madara aka bani a Saudiya, na matsa sai na zo da ita Najeriya. Ina son madara, na ce kai na zo da ita nan, ashe ba a tafiya da madara. Na sa cikin jaka can nesa da naɗe. Aiko da aka zo wuri ya ta tsiwa, ya ta tsiwa, ya ta tsiwa, aka ce a ware ni gefe. Na ce a ware. Ina son in gwada muku tsarin su da namu ba ɗaya ba ne. Don haka in aka zo ana magana shugabanni, kana zagin shugabannin Saudiya, ai waliyai ne akan na Najeriya. Waliyai kenan, ka je ka gani waliyan Allah. Kai ne kake da shugabanni watsatsu, wallahi nasu waliyai ne akan namu, ba haɗi. Malam, mace ce ta zo ta tsaya ta ce menene a cikin jaka? Ta ce ni ban da komai, sai ko matsayina zan buɗe. Ta ce a'a, ta kira mai aikin da gwamnati ta ɗauka, shi ke da alhakin buɗewa, ba ni ba, ba ita ba. Malam, tsari malam ya burge ka. Ya kama jakan nan ya buɗe ya duba, sai na ga an fito da madara ta shi ita ce matsala. Yogurt roba biyu, ashe yogurt ne matsala. Aka ƙwace yogurt. Na ce ah, to tun da haka ne yanzu a kawo nan ga mu da yawa mu shage yogurt ɗin nan. Ce ashe ƙwaya ake kukkulla ƙwaya ana jajjefa a ɗan Najeriya malam, musamman mun riga mun yi ƙaurin suna. Aka ƙwace man yogurt, har yanzu ina bakin cikin yogurt ɗin nan. Amma sun burge ni idan suna da injin da zai gwada mai laifi. Wannan ya gwada in wani ya zo da makami za a gane. Amma a Najeriya fa, ko mai ma ka ɗauko ba da 1,000 ka wuce. Eh, ba da 1,000 ka wuce wajen awon kaya da gwamnati ta ce a auna kayan matafiyi, gwargwadon yadda ka ba da kuɗi, gwargwadon yadda za a auna kayanka da wuri. Ai in aka ce babu shugabanci mai kyau, ba abin da zai gyaru. Ko baka gane ba? Ko addini ake, in shugabanci mara kyau ne, ba abin da zai gyaru. Kuma ka je ka auna ka gani, za ka ga ko ƙungiya ake yi, ƙungiyar jiha kaza ta fi motsawa akan ta jiha kaza. Haka ne ko ba haka ba? In kana so a bari a bar wannan tun da an zo kanka, amma in kana so sai a ma bayani, saboda can an samu shugabanci lafiyayye, nan an samu mataccen shugabanci, kuma ba dama a faɗa. A malam baka yi ba ne. Suka ce innal hurriyata siyasiyya laysat haqiqa bal fikra, wa yajibu an ya'rifa al-insanu kayfa yaskharu hadhihi al-fikrata indama takunu daruriyya. A lokacin da ake buƙata kai amfani da ita ka fado da wani daga kan kujera, kai kuma ka dane. Sai ce fa yattakhidha ta'aman li jazbi al-ammati ila safihi, sai ya maida wannan a matsayin shine makaminsa na janyo mutane zuwa ga ɓangarensa. Sympathy kuke ja? Sympathy. Yanzu misali, duk wanda ya fito yana faɗa da zalunci, me za ku ɗauka? Wali. Ba kukan da Buhari ya bake na ya ce yanzu ana saida wa talaka taliya ₦50 sai ya fashe da kuka. Kaga yanzu ashe yana yin wannan ne li jazbil ammati ila safihi, dan ya janyo mu zuwa ga me? Sawunsa, kuma ya janyo mu. Yanzu a ce a ƙasar nan talaka na siyan man fetur ₦80 ne ko nawa yake complain, ya ce bai kamata mu sai ma mai ya kai ₦50 ba. Ya duk kasasuwa na nan da ya faɗa bai kamata mu sai mai ya kai ₦50 ba, sai ya fashe da kuka. Ashe duka yana yi ne lijazbil ammati ila saffihi. Sai suka ce wannan in ka ji ana maganan yancin ɗan adam, yanzu kai ɗan Najeriya kana da yancin da za a ce ana haƙan mai a ƙasa ka kuma kana siya naira kaza, ai an cuce ka. Ba yanzu yana maganan yancin ka da aka danne ba, to yana yi ne dan ya same ka ka goya masa baya ya kai ya hau wannan kujerar, ganinsa ba ka sake ganinsa. Ba mu muke jin haushi ba, waɗanda ake tafiya da su kamfen, a zauna wuri ɗaya da su, a ci abinci, a shiga nan a fita nan, daga baya da aka ci kujerar su ma ga shugaban ƙasan ya gagara, an canja mai lamba, an sanya mai wasu mutanen da baka san su ba, ka zo za ka gan shi da baƙin gilashi, ba ka ganin ƙwayar idan shi, ce who are you? Ba haka ake yi ba.
Yanzu waɗannan da suke zuwa kamfen tare shekara 8 baya, yanzu ne in aka dawo shekara 8 ɗin nan, shi bai kira su ba, su ba a bari sun je wurin shi ba. Ya yi amfani da kalmar tausayi na tsadar taliya da tsadar man fetur da tsadar shinkafa da kamfananmu da suka mutu. Yanzu a ce Najeriya matatan man mu guda huɗu, amma muna kai man mu waje a tace, sai a fashe da kuka. To sai aka ce, to tun da kai za ka yi matatun man, za ka gyara, zo ka gyara matatun man. An gyara su? Sai ya ce to wannan abin da kake yi, fa yattakhidha ta'aman, ya riƙe shi a matsayin ta'aman li jazbil ammati ila safihi. Haka gwamnoni suke yi a jiha. Yanzu gwamnonin da suka ɗane, misali bari muku misalin da waɗanda aka kada banda wanda mulkin su ya ƙare, kamar Zamfara, ai kaye aka yi, ya ko ba ba? To yanzu wannan da zai hau a wajen kamfen, jama'a yadda ake kashe ku, haka ne ko ba ka ba? Ni fa ba na ce shi ba zai cuce ku ba ne, arewa ba ka ba, Zamfara yau ba ya haƙuri. Amma dai wasu kalmomi ya bayani: Zamfara ba tsaro, Zamfara ba ruwa, Zamfara ba wuta. Da haka ya kado na kai, shi kuma zai hau. Shi yasa wasu jihohi aka yi hannun karɓa hannun mayarwa. A wasu jihohi an yi haka. Wani ne ya zo ya ce wani bai iya ba, kamar da ta faru a Kano, ke ko ba haka ba? Yawa an yi wani lokaci can baya aka karɓe, sai kuma aka zo aka sake mai maidawa. Kuna ganewa? Kuma duka da kalmomi ake amfani. Jama'a, in kun lura wani diya sai da kadarorinku. Jama'a, in kun lura wani diya muku kaza. Haka shugaban ƙasa ake yi, haka gwamnoni ake yi, haka ciyamomi ake yi, haka 'yan majalisa ake yi. Wane shekara 8 me ya muku kaza kaza? Sai kun kawo shi, sai ku yi fatan ina ma da wancan zai dawo. Bahaushe ya ce wanda ya tuna bara. To kaji, akwai wasu ɓangarorin da zaka ce an kyauta. Dama kowane ɗan adam haka yake, amma dai kowa ya san an shiga wahala ɓangarori da dama. Yau malam, da za a ce talaka matar shi ta tashi haihuwa a nan Abuja, kowane asibitin gwamnati ya je sai jikinsa ya gaya masa. Kowane asibitin gwamnati ya je kuwa, kowa ina yake. Malam, kar kai tunanin na ƙauye. Wasu titin ma da za a hau titi, wallahi akwai ƙasashen da ake ɗaukan mace a kura, a kura a kai ta haihuwa. Ana tura ta a kura, me yasa, amalanke, ko ba haka ba? A kai ta haihuwa. Akwai kuma wannan ɗan majalisar yana kurarin wannan yankin sani. Eh, to ba wani aka samu ba, ga daga jihar ku ne ko shugaban malamai kwanan nan ana launching wani littafi ya ba da miliyan 250. Idan za a yi rabon naira miliyan 250, wallahi sai ta tasiri a jihar gaba ɗaya. Ashe akwai 250 din ba biya wa yara kuɗin jarabawa sakandare ba? Ashe akwai miliyan 250? Eh, jama'a, kuna ganewa? Yanzu kuma wannan an jima zai gwada ma rashin kirkin wani, yana so ya sakko da na kai, shi kuma ya ɗaura nashi. Ba su ne matsala ba, mu ne matsala. Har yanzu ba mu gane ba. Ba su ne matsala ba. Ai da muminai ne mu, da ba cije mu so biyu a rami ɗaya ba. Da muminan ne mu ma muna da matsala, ba muminan ba ne. Da muminai ne, dan ba a cizon mumini so biyu a mai rami ɗaya. Yace fa yattakhidha ta'aman lijazbi al'ammati ila safihi idza kana qad qarrara an yantazi as-sultata munafisin lahu. Matukar ya yanke hukuncin zai ƙwace mulkin abokin karawar shi, opposition din shi. Jama'a, ana ganewa? Ai duk kun ji soke-soken da ake lokacin siyasa ko? Kuma siyasa sai da suka. Shi rukuni ne ma a siyasa ai suka, rukunun min arkaniha. To kaji, wane da kuke gani bai iya ba, a to ƙwarai, to ya iya ne. Jama'a, muna ganewa? To irin wannan cece kucan shine ya rudar da musamman 'yan kudancin Najeriya. Idan kun lura, a nan Najeriya babu wanda ya fi damuwa da maganar nuna 'yanci irin ɗan kudu. Ko a nan sun fi son su nuna suna da me? Suna da 'yanci. An yi kaza, don haka we have the right, we have the right, it's our right. Ana ganewa? Saboda gwargwadon jahilcin mutum da wautarsa, gwargwadon rudewarsa. Zai rude, yana ganin yana da yanci. Littafin da ya ce kana da yanci, Da an je surar gaba sai i kwance 'yancin kuma ya ba da wuri a casa ka. Ah, to littafin da ya ce kana da 'yanci, wasu aka ce gwamnanka yana da rigar kariya, ba a iya bincikarsa akan dukiyarka sai ya sauka. Yanzu fa gwamnan Zamfara bai fa sauka ba har an yi lissafin abubuwan da za a kama shi da shi. Kun san dalili? Don bai ci zaɓe ba ne. Waɗanda suka ci zaɓe ko magana su ba yi. Wanda kuɗin da suke magana shugaban ƙasa ya karɓo bashi ba da izinin majalisa ba, wannan laifin kaɗai ya isa su tumɓuke shi siyar. Miyagun kuɗi sai aka aiko wa majalisa da tukuici, kar su yi magana. Wakilanku ne? To, a ku suke wakilta? Shikenan. Don Allah ku riƙa bibiyan abin da ke faruwa. Ni ba na so in ga mutum ya mai da kansa ba gidaji. Ka zama current, kana lissafe abin da ke faruwa kana gani. Ina ga a nan ne na huɗu ba ko a ina ne, tsakanin 2015 zuwa 2017 an kashe naira tiriliyan 5 da wani abu akan ba da tsaro kadai, amma ba tsaron kuma ba mai tambaya ina kuɗin. Malam, da za a raba tiriliyan 5 a Najeriya rabon gaskiya, kowa ya samu. Wannan fa tsakanin 2015 zuwa 20 ne tiriliyan fa, ba biliyan ba, tiriliyan 5 da wani abu sun yi batan dabo. Ƙasar da shi yasa a wata ƙasa in aka raba taimako ba a ba Najeriya. Duniya suna kallon mu a matsayin masu arziki. To amma cewa kullum ake mana ƙarya, muna da yanci, muna da yanci, sai shi wanda ya kawo mana yancin ana ganewa. Eh, za ka girmama shi ka ce baba ba Yahudi. An fahimta ai? Ya ce ƙarya ce muke muku, ba wani mai yanci. Yanzu 'yan kudu da suka rudu da batun yanci, wai yanzu mutanen Peter Obi da suka zo na uku a zaɓe su suka fi gaba-gaba a kotu. Labaran gidan TV daban, labaran mutanen Peter Obi daban. Kullum in labarai suka tashi fitowa haka suke fitowa. Ai yau an yi kace-kace a kotu, an yi kaza a kotu, ƙarya ne fa. Shikenan sai yake cewa wannan in dai kana da niyyar ka ƙwace kujerar wani, to babu yadda za ka yi amfani ka ƙwace kujerarsa sai ka yi amfani da abin da zai sa mutane su ji tausayinka, ana kallon ka a matsayin waliyi. An fahimta ai? Ka mai da wancan mugu, kai kuma ka fito a waliyi. In ka gada ma kai kuka, ai da ga masu kukan masu na da yawa. Da dai kukan mutum ɗaya yi, amma to shi ne wada. Ah, to ai an samu ɗan uwa da ya ji ina irin wannan karatun sai ce bari in ƙara ba ƙarfi, sai ya tattaro bidiyo ya yi na kuka daban-daban, kuma kowane kuka da shekararsa. To kaji, sabon kuka da tsohon kuka, kaji. Kuma ku lura, idan mutum ya applying old method bai cika nasara ba. Wanda da ya kukan ya mai tasiri shi za ka yana bisa kujera sai ma shirin sauka. Yanzu in wani ya zo ya kuka, yanzu ba kuka ake so ba, ka fito da wata dubarar da za ka shiga zuciyar mutane su zaɓe ka a kada na kai. Wannan magana ba ni nake yin ta ba, kuna gane maganar? Ga a dai samu a kada na kai. Yanzu mu ake gaya mawa in ka ga mai kuka ko mai dariya duk ƙarya suke. Eh, jama'a an gane? Aka yi magana cewa akan noma, duk ba magana kan noma ba, an yi maganar noma yadda ka san za a yi maganin matsalar noma. To malam, in ma dai an yi noma a Najeriya, malam dai Bahaushe ce ina amfanin baɗi ba rai. Wannan noman bai mana rana ba mu.
Inda abinci ya sako kai mala a buɗe ƙofa a shigo da abincin waje ya fi rahama gare mu akan nomanmu. In dai haka nomanmu yake to bai da rana. Ban taɓa ganin garin rogo ya gagari talaka ba sai wannan karan. Akwai radda nake son a sayo gari, da aka gaya mun kuɗin shi nace a'a, garin rogo nake nufi. Aka ce shi fa wallahi jama'a, garin rogo wanda dai ba wai 'yan kudu ba da suke da garin rogon, ko mu a nan yana cikin wani abun banza da ba damu da shi ba. Jama'a kuna ganewa? Amma sai da ya gagari talaka, ya gagara. Ina son mu fahimci wannan gaba. Yake cewa in dai kana so ka ƙwace kujeran wani, wa takunul mushkilatu yasira, abin mai sauƙi ne. Idza kana hadha munafisi, idan abokin takarar naka mawbu'an ne bi afkaril hurriya, ya rudu da tunanin freedom. Ana ganewa? Misali, idan aka samu wani yana so ya ƙwace kujerarka, yana gwada wa mutane kai ba na ƙwarai ba ne, ka ƙi yin famfo, ka ƙi yin asibiti, ka ƙi yin kaza, ba da haka yake suka ka ba. To tunda an ce a siyasa kowa yana da yanci, sai ya fito ya ba ƙarya, kai kuma ba za ka kama shi ka ɗaure ba, saboda ka ruɗuwa yana da yancin ya ma sharri. To da wannan sharrin da ka ba shi dama yana da yancin ya maka, da shi zai ka da kai, shi kuma ya hau. An fahimci magana? Idan abokin takarar naka ya kasance menene, mawbu'an ne bi afkaril hurriya, ya rudu da wannan tunani na freedom, shikenan abin da kuke ce ma allati tusamma at-taharruriyya, wanda kuke kira liberalism, wani wane ne na ko dai abin nan da suke ku ne dai turawan abin nan ne yawa. Duk wannan waɗanda suka san abin, me kuke cewa ana faɗa shi a cikin karatu, tallar gunkin Annabi Ibrahim, wa zai sai abin da zai me, abin da ba zai amfane shi ba. Haka tallan gunkin Annabi Ibrahim yake ko? Yanzu wannan yana gaya maka wa zai sai wannan, ita ce demokaradiyya. Wa zai yi? Kun gane magana? Wannan ita ce demokaradiyya. Eh, wani saƙo da ake saƙo ne, sai dai ya ba da saƙo. Tun muna yara mukan ji wannan kalma, ana cewa Kaduna lahiran makwaɗaita ko? Tun muna yara muna ji ana Kaduna lahiran makwaɗaita, kina kamar zaki wa yaro riga ta wuyansa kike so. A wallahi ban gane wannan ba sai da na girma. Allah, da farko ban gane ba, sai da na fara awo. Ana ganewa? Yawa, kina kamar zaki wa yaro riga ta wuyansa kike so. Yanzu kila sai dai a karo gaba a ce Abuja. Eh, ko ba haka ba? Kina kamar zaki wa yaro riga. Me yasa? Idan kana arewa, lokacin Kaduna ce barikin arewa, wanda bai zo Kaduna ba burin shi ga ya samu ya zo ina, yana ganin da ka je ne da ka gama arziki. Ba haka abin yake ba? Sai mutum ya je Kaduna sai abinci ya gagare. To wannan demokaradiyya da yanci da waye haka yake. Kamar demokaradiyya tsarin mulki ne mai ba da yancin kai. Kamar haka jama'a, da Allah, da za a ce da mulkin soja da demokaradiyya, wane mutane suke so, wane mutane za su zaɓa? Demokaradiyya. Da mulkin soja a Najeriya da demokaradiyya, wane ya fi amfanin mu 'yan Najeriya? Eh? Mafi yawan abin da muke amfana da shi a yau na manyan gine-gine, wurare masu tarihi, sojojin nan suka yi su. Har yau magana da muke maka magana, wurare masu amfani, har yanzu akwai afaru na ayyukan Murtala. Murtala wanda ya wata 6, ina ga wata 6 aka ce yayi ko? To da yawansu wannan titin fa da aka ce za a gyara, an cire naira biliyan 160 da kaza, Kaduna zuwa abin nan ina ne malam, cikin ɗan lokaci fa. Yanzu fa titin ne za a kankare a zuba sabo. Shi kuma lokacin baban gida wurin na daji da bishiyoyi da kwazazzabai, haka aka gyare aka yi. Shi ne ya kawo yanzu tun daga 1980s, ina ga 80 something ne ko, da sabon guri da za a fasa da wanda dama titin ne kawai maimaici za a yi. Don Allah wane ne fa wahala? Me nake so in kawo mana? Muna gudun mulkin soja ne don dalili ɗaya.
Idan ka zagi shugabanni za a casa ka. In banda wannan, faɗa ma wani dalilin. Amma don Allah, idan ana mulkin soja, an isa a samu wasu tsirarin mutane a Kaduna ko a Filato suna tara hanya suna kashe mutane? Zai yiwu? Jama'a, kuna ganewa? Idan zan ta kawo misalai, zan kawo da yawa. To bari tambaye ku yanzu, a gidajenmu mulkin demokaradiyya muke ko mulkin soja? Ka yi demokaradiyya a gidanka ka gani, yancin da ake faɗa ka ba da shi ka gani, ya za ku kare? Matakka na iya zuwa ɗakin ka da ƙato ta ce, "Is my friend, come in." Ko ba haka ba? Maganar yanci yake, tana da yanci ta yi. Malam, demokaradiyyar nan fa dan jaririya ce fa, ku yi haƙuri ta girma ku gani. Eh, to amin, ku bari ta girma. Wannan jaririyar demokaradiyya, nan gaba za a kai matan mutum ta gayyato abokinta, domin tana da yancin yin aboki da wanda ta ga dama. Duk fa za a kai wurin, za a kai wurin. Jama'a, kuna ganewa? Sai aka ce wannan freedom ƙarya ce. Duk wanda ya ce zai baka yancin siyasa, mu dai mu muka kawo siyasa, mun ce ƙarya ne. Yahudawan fa nake magana. Mu je gaba. Sai yake cewa wa min ajli hadhihi al-fikra, saboda wannan tunanin, ya takalla an ba'd sultatihi, sai shugaba ya sauka daga kan wasu haƙoƙinsa. Babu wanda ya iya demokaradiyya a Najeriya kamar Obasanjo. Obasanjo da Obasanjo zo sai ya tattake wasu abubuwa na demokaradiyya kafin ya yi wasu abubuwan da yake so, sai da ya tattake su. A duk Najeriya ba a samu mutumin da yake ba demokaradiyya biyayya ba fiye da Ƙur'ani kamar Buhari. Shi yasa ya cuce mu. Ana ganewa? Ka duba yadda gwamnan Benue ya rena shi. Gwamnan Benue i kashe mutanenka, i cuci mutanenka, yi maka abin da ga dama, mulkin ka bai mana rana ba. Wallahi yadda ya bullo da wata aya a cikin demokaradiyya, ni ma haka zan bullo da wata aya in casa shi. Allah, bari muku wani abun nan. Mutanen da aka kashe a Benue, mantuwa gare mu, sojoji. Idan da an ce a kama wanda suka yi, a yi bincike, a kamo su, a kai su kotu, a yi kaza, za a hukunta su? Lokacin demokaradiyyar ne ai sai aka ce ba a yin jungle justice, wato a yi wa mutane hukunci ba tare da an kai su kotu ba. Wannan magana kana nufin Obasanjo bai santa ba? Sai ya ce a je garin a buɗe wuta, har ka za a harbe ta. An yi ko ban ce ina karatu kana kama sunan gari. An yi ko ba yi ba? Eh, mutanen da ake kashewa a Filato, a ina ne, akwai abin da ake yanzu? Soja fa aka kama mutane, sojan da yawa Najeriya aiki ya zama janar, suka kama, suka kashe, suka jefa a rijiya, suka wulaƙanta. Akwai abin da aka yi? Kun san dalili? Saboda ana bin huriya, ana bin ai suna da yanci, tun da yanzu ba a san mai laifi ba, ba za a iya yin jungle justice ba. Malam, ka samu ɗaya biyu ka kamo ubansa, ka zo ka aje uban, ka ce za ka faɗa man mai laifi ko ba za ka faɗa man ba. Malam, ai me ake cewa, ba a bori. Kun gane bambancin wancan? Wancan ba a demokaradiyya ba ne, wannan ba demokaradiyya ba ne. Wancan da ya mai aka mai? To dalilin ba wani yanci shi ke sa ya takalla an ba'ade sulɗatihi. Mutum yana shugaba sai ya sauka daga wani ɓangaren matsayinsa, wai dan kar a ce ya danna mai yancin wani. Bi ma'ana, abinda wannan malami na Yahudawa ke gaya mana, in dai kana kula da yancin wasu ko yancin wani a demokradiyya, sai ya je hoka daga kujerarka ya hau. Jama'a, kuna ganewa? Wannan abu ne zahiri muna ganin sa. Abubuwan da aka yi a wannan gwamnatin yanzu dai, wannan laifin da aka kama gawa gawa a garin mutane, har ma ga mota a ruwa sun jefa wai, amma har yau ba a gano wanda suka yi laifin ba. Yanzu inda shugaban kasan kafiri ne, sai mu ce ya rufa wa nashi. Ba haka za mu faɗi ba? To namu ne. In ana so a gano, Yanzu misali wannan karatu in bai musu daɗi ba, in ana so a kamo ni, yadda ka san kaza agric a cikin akurki. Ba ba gaba wanda bai san gidana ba kai tsaye kawai zai zo. Wallahi yadda za a iya kama mai wa'azi ko wanda ya faɗi magana da ba ta yi musu ba, wancan ma in ana so a kama za a yi mai. Da ana so a kama wanda suka kashe wannan janar, yanzu ka kaddara wani janar ne arne aka kashe a Kano, ka kaddara ko a Sokoto, a ce wani arne ne janar ya zo wucewa ta jihar Bauchi ko jihar Gombe, jihar Musulmi, sai aka kashe shi aka jefa gawar shi rijiya. Janar na soja arne, malam, Amerika ma sai ta shigo, Ingila ma sai ta iso, Faransa ma ba a barinta a baya. Inda za ka gane demokaradiyya iskancin banza ne, Faransa ta yi shiru, Ingila ta, janar na soja, duniya ta san abin da ake cewa general a soja, duniya ta san janar ba wasa ba ne. Janar wanda ya yi aiki har aka ga cewa ya cancanta ya koma ya huta, kuma aka cire shi a aikin salin alin, a ce kuma an kashe shi, wai wasu 'yan iskan gari sun tara hanya. Malam, da yanzu ba gari a wurin. Eh? Da yanzu ba gari a wurin. Barin gaya muku wani mai yin fatali da yancin demokaradiyya, gwamna El-Rufa'i, da aka samu wasu yara marasa kunya a Kaduna, ana ce musu 'yan shara. Yara za su yi gungu guda, idan suka tadda mota ta kai 50 duk sai sun farfasa gilashi, sun sassari motar, sun sassari mutane, sun yi barna, su shiga gidan matan aure. Malam, ba mutunci, da an gansu sai ga al'umma suna gudu, maza da mata, wasu sunansu 'yan shara. To da Allah ya sa gwamnan ba budurwa ba, namiji ne. Aka gaya wa gwamna, ya ce duk yaron da aka kama a tsallake kotu da alkali a kai shi prison kai tsaye, sai shi ya neme shi. Wannan saba wa doka ne. A ƙa'idar demokaradiyya bai da wannan ikon. Zai kai shi kotu ne, shi ma ya kawo lauyan shi ya kare shi, kuma ya fi ka sanin haka. Amma da yake wani lokaci ta bayan gida ke shiga gida, ya ce a kai shi a rufe kawai. Idan ubansa ya zo maganar ɗansa, a kama uban a rufe, ba shari'a. Bai tattake demokaradiyya ba. Wallahi inda ya bari wannan abun sai ya kai gwiwar shi ƙasa. Shi yasa musulunci ba kwane-kwane. Eh, yanzu masu kwacen waya, ai hukumul iktisab ne, fashi da makami ne. Wanda zai cire makami ya soka a nan, ko ya harbi mutum, ko ya watsa mai acid, wannan fashi da makami ne. Ba dogon magana ba ne. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Duk dan kwacen waya dan fashi da makami ne, hukuncin kisa ne a kansa. Amma kun san charges da ake yi idan aka kai su kotu, za a ce wai hukuncin theft. Me theft? Wai sata. Wai theft wasu na wani abu ne theft. Ta kaji dan fashi da makami, dan fashi mai satar waya, mai kwacen waya, dan fashi da makami ne. Hukumuhu hukumul iktisabi ne, ƙwace yake yi, don haka hukuncinsa kisa ne. Jama'a muna ganewa ai? Wallahi da lokaci zan kawo muku misalai da yawa. Duk wanda ya bi demokaradiyya sau da kafa zai samu yaban turawa, amma al'ummar shi za su ji jiki, kamar dai da muka samu ogaye mana a Najeriya. Ko ba haka ba? An fayyabe shi matsayin mutum mafi biyayya ga demokaradiyya, amma mun wahala. Yanzu yaran da aka kashe musu uba, ubansu su 'ya'yan janar alkali, ubansu an haife shi ya yi karatu, ya shiga soja, ya ma Najeriya bauta, ya ma Najeriya yaƙi, ba sai wasu 'yan iskan gari su tare shi su kashe shi saboda bai tare da makami. Kai ka san yadda yake train abin nan, an ba shi horo, idan da makami da ya ƙare su. Kuma a lokacin da a ce yana da makami ya harbi ɗaya ko biyu ko uku, magana za ta fito akan ya kashe mutane.
Har Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka za a yi. Yanzu me kake ji zuciyar 'ya'yansa? 'Ya'yansa za su rena Najeriya, ƙasar banza, haka za su ɗauka, wadda aka kashe ubanmu da ya bauta wa ƙasa kuma ba abin da aka yi. Yanzu wannan maganar da nake faɗa ba ina faɗa ba ne don a ƙwato wa 'ya'yan 'yancinsu. To yanzu a wajensu ni yanzu nan ƙayar baya nake tadawa. Kuma abin da nake faɗa, in ba a yi ba to a tabbatar ba a yi ba. In ko an yi, to ai a Najeriya na aka, kuma duk muna Najeriya. Jama'a, kuna fahimta? Sai shi wannan malami na Yahudu ya ce to wannan da kake ji magana ce kawai. Shi yasa wannan irin lalacewa hatta ƙungiyoyin addini sun ɗauko irin wannan. Ƙungiyoyin addini, shugaba, a yi haƙuri. Ƙungiyoyin addini, yi ma ƙungiyar addini wani tsari na demokaradiyya ba zai taimake mu. Wannan ne mai zartarwa, wannan ne mai malinta, wannan ba haka ake yi ba. Malam, in ba daidai ba ne, ba daidai ba ne kawai. Ba daidai ba, ba daidai ba ne. A nan ne za ka zo tun da wai a tsarin mai zartarwa sai ka samu mai zartarwa bai kai kanshi alamtara kaifa, amma shine shugaban zartarwa. Alamtara kaifa mai tajwidi bai iyawa, bare fassara. Sai ya ce wa malami, malam, to ai shi ke gaba. Constitution ɗin da ke tafiyar da abun ya nuna shi ne gaba, malam ne baya. Ba haka aka yi ba? Yanzu kaga wannan abu ashe riga aro ce da ko ba gaba. Mu daina, kar mu daina. A ni dai na yi karatu, kuma malam, duk wanda karatu ya biyo kan shi to sai dai ya san yadda zai ya rage na shi. Wannan ita ce gaskiya. Ko ba ku sani, cikin ahalus sunna muna da wanda ba su yarda da kungiyanci ba kwata-kwata. Za ku ji suna suka kungiyanci, kila baka taba tsaya ka saurari dalilansu ba. A kungiyancin ga yadda ake yi. To ko da mu mun yarda da kungiyancin, to wannan abin kuma ba daidai ba ne. Kun fahimta? Domin in na ce daidai ne a wannan mimbari da nake zaune, to ranar da Allah ya tambaye ni in maimaita a gaban shi, ban da ya cewa ban ce daidai ba, zan ce na ce daidai ne. To kuma a ranar ba mai kwatata. Gare yanzu in saba da kai in ce ba daidai ba ne. In ya so ni da Allah na warware, ni da kai duk matakin da ka ga ya dace ɗauki a kaina. Da ko ba haka ba? Ko ka kora a musulunci sai na dawo, ba ƙungiyar ka ba. Ka kora a musulunci sai kalmar shahada. Ba kai na aka fara ba, kan shaggumi ta malan ka kafurta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, an ture shi ya dawo. Ko ba haka aka ba? To wannan gaskiyar da kunnen mu bai san ji, zuciyar mu ba ta san karɓa. Yanzu dai gashi ana demokaradiyya. Yace wa bihadha sayasiru intisaru fikratina wadihan. Kenan fikiran mu, tunanin da muka so mu jefa wa jama'a na lalacewa ya zama wadihan, yanzu a fili yake karara. Fa inna azmatal hukumatul matruka khudu'an liqanunil hayat. Ƙarfi ko ka ce zafin nama na hukumar da ta bar haƙƙinta saboda biyayya ga guraben shari'a. Ana ganewa, shugaba yana ji yana gani ga mugun mutum, wai ba zai iya hukunta shi ba sai ya aika wa alkali. Shi kuma alkali zai ce kana da lauya? Ya ce ranka daidai ina da lauya amma ya tafiya. Sai ya ce kyar kyar kyar, to shari'a sai 7 ga watan 9, idan lauyan shi ya dawo a zo a ci gaba. Yanzu muna da shari'ar da ta shekara 15 a ƙasar nan. Haka ne? Akwai shari'a kotu ta fi shekara 15, da gangan ake janta don kada gaskiya ta fito. A mu shari'a mu nan take ake gama, galiban kuma ba lauya ba ƙarya. A to ba Yahude da ya ɗauke rigan, ina ga Umar ɗan Khattabi ne ko Ali ɗan Abi Talib ya ɗauke rigarsa ko sulkensa, ya ce wannan sulke na ne, cewa ba naka ba ne. Aliyu ne sarkin musulmi fa. Aka tafi wurin alƙalin da Aliyu ya naɗa alƙalanci. Nan ne gurbin alƙalanci ke da ‘yanci da gaske a musulunci ne, amma a demokaradiyya bai da wani ‘yanci. Abin da aka ce ya faɗa shi zai sanar. Amma mu ba haka ba ne.
Aliyu ya zo ya tsaya a matsayin shi na Aliyu, ba Amirul Muminin ba, ba Yahude ma, ba ma musulmi ba, shi ma ya tsaya. Ce to albayyinatu ala man idda'a, kai da ka ce wannan sulke naka ne, ina ka ya ce ranka dai, yana cewa ranka dai alƙali nawa ne, kaji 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 kaji. To kaji abin da ya faɗa. Bai Yahude ya ce a'a, sulke nawa ne, don haka ma gashi a hannuna, ba a hannuna ko ka gan shi ba, ai nawa ne ranka dai. Ta ina ya sulalo ya zo? Dan ba su ma shaida. Sai ce to ban da wani shaida sai su. Aka ce to je ka, sulke ba naka ba ne. Ba ja, ba lauya, ba ƙarya, an gama. Shi kan shi wannan ba Yahudi ya ce lalle wannan addinin Allah ne kuma addinin gaskiya ne. Wannan dalilin yasa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Dalilin da ya musulunta kenan. Ya kada sarkin musulmi a kotu, amma a Najeriya an kasa kada senate president. Takara ba kwatar takara aka yi ba. In kana tsoron faɗi, ni ma ina da demokradiyya kenan, da yanci, ko ba gane ba, ni ma ina da yancin faɗi. Ga fa wanda ya ci fa, aka yi ta yin nan, a yi nan, a yi nan, a je nan, a tashi nan, daga ƙarshe dai sai dai Allah ya isa, saboda an ƙare a kotun me? Kotun Allah ya isa. Jama'a ga wanda suke so, kuma a zaɓen ma shi ya ci. Wannan ai ba zai ƙirgu ba, ko ba haka ba? Da an yi primary election sai ka ji wane ne ya ci. Ka je ka duba, ka taɓa ganin mutumin kirki ya ci primary election? Ka je ka duba, ka gaya mai inda ka san mutumin kirki ya ci primary election. Ko yanzu ma da za a yi wannan gwamnatin da ɗaiɗaikun mutanen kirki za a yi ta, amma mafiya yawa ƙananan jam'iyyu suka biyo, sai kuma aka yi sa'a mutane sun ɗan waye, ba fa wayewa ba, sun ɗan waye, sai suka kyala wannan manyan jam'iyyun tunda ma anzalallahu biha min sultan, sai suka zaɓi waɗancan. Shi yasa za ga wani a jam'iyya mai kayan daɗi, wani ya leko ta PRP, wani ya leko, ba haka suka yi ba. A manyan jam'iyyun an ƙi a ba su takara, an ƙi. Yake cewa don haka sataqbidu alaiha yadun jadida, duk gwamnatin da ta yi sakaci ta biya ma 'yan freedom freedom, za a wayi gari ta rushe, a samu sabon hannu ya karɓi gwamnati. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Sabon hannu ya karɓi gwamnati. Wa ma alal hukumatil jadida illa an tahulla mahallal qadima, ba abin da zai faru face kawai sabuwar gwamnati ta maye tsohuwa a ɗora inda aka tsaya. Illa an tahulla mahallal qadima. Wallahi jama'a, ko mu ki ko mu so, daga can wurin ake naɗo mana shugabanni. Kwanan nan akwai wata magana da Atiku ya yi, zan muku misali da ita. Daga cikin hukumomi na ƙasar Amerika, mai magana da yawun shine ya yi wa wannan sabon shugaban ƙasan ko murna ne mashi ko dai wani magana da ke nuna suna goyon bayan shi akan wannan ya complain. Duk wanda zai goyi baya ba matsalar shi ba ne, akan wa'yancan su goyi baya, domin su ne ƙarshen magana. Idan yanzu ba su riga sun goyi baya ba, to yanzu ya haƙura. Shi yasa maganar da ya faɗa ya gwada ne ya haƙura, tun da wa'yancan sun yadda, da wa'yancan ba su yadda da wannan ɗin ba, to har yanzu yana da hope a iya kwacewa a bashi. Eh, har yanzu ba ku san mama ba, mama Ingila. Ba ku gane ba jama'a? Mama Ingila, mama Ingila, duk wanda aka cuta sai zai faɗi gabanta ya kuka, an cuce ni, ita kuka. Sai ya ce to ya haƙuri, da kasan uwa na lallashin da, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, bari ka bari zuwa 20 abin nan 17 70 yake bari 2027, ya haƙuri. Sai ya ce ku rubuta shi ƙyar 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 ƙyar, sai a san yadda za a yi, a san yadda za a ɗan mummurɗa shi ma 2027 ya samu ya shiga. Mama ta ce zai yi. Eh, wani yana cewa wai an ba mu yanci 1960. Kai ka san yanci? Wai an ba mu yanci 1960, har ma in ranar ta zagayo ana murna. Allah sarki, wato jahilci, jahilci bai ba. Radda aka sai da mu shi ne wannan rana, ana ganewa? Radda aka sai da mu, ka je ka karanta tarihin nan nan kusa, Umar Mukhtar, ka karanta tarihin shi na Libya.
Har radda aka kashe shi bai taɓa yarda da gwamnatin Italiya ba, bai yarda da su ba. Shi yasa ko da suka mai irin nasu hukunci, suka kai shi kotun su, suka yi kaza, daga cikin abin da lauyan shi ya tambaye shi ce, tun da kake ka taɓa yarda mu shugabanninka ne? Ya ce a'a. Ka yarda cewa ƙarƙashin mu kake? A'a. Ya juya ya tambayi gwamnati, ya ce, lauyan gwamnati ya ce, tun da mutumin nan yake, ya taɓa karɓar wani abu daga hannun gwamnatin mu da sunan yana ƙarƙashin mu? A'a. Kenan ba za ka iya cewa ya ha'ince mu ba, dama bai yarda da mu bare ya ha'ince mu. Kaga dai kafiri ne, amma ya faɗi gaskiya wajen kare shi. Kaga nan ya kada lauyan gwamnati, amma da yake an yanke hukuncin za a kashe shi irin shari'a Saddam. Ya za a ma ce wai lauyan Saddam fa da lauya gare, amma kuma aka rataye shi. Yanzu idan ana so a kashe mutum aka kai shi kotu, sai a bashi dan lauya don duniya ta shaida har lauya ma aka bashi. Allahu akbar, an bashi yanci, an bashi lauya mai kare shi. Yancin sa ne a bashi lauya, da mai kare shin da mai shari'ar da wanda bai kare shin duk bakin su ɗaya. Ƙarshe dai inda suke so su aika shi can za su aika shi. Jama'a kuna ganewa? Shi yasa ƙarya ce. To amma wasu sun yi imani da wannan ƙarya 100%. Da yau za a ce na faɗi wani abin da bai musu ba, gobe su kai ni kotu a ce kana da lauya, in na ce za a ce an baka lauya. Haba mala, ka kama ni kuma ka ban lauya. Jama'a kuna ganewa? Za a ce an baka lauya wai dan a nuna kana da yanci, daga ƙarshe a kai ka inda za a kai ka. Jama'a kuna fahimta? Tun da ake Najeriya ake kashe mutane da sunan addini ko kabila, a kafa kwamiti, don Allah wa aka taɓa hukuntawa? In dai ka bari aka cuce ka, to an cuce ka. Jama'a kuna gane wannan? Duk karatun da nake fa nan, wai abu ɗaya nake so ku gane: yancin siyasa da ake cewa an ba mu ƙarya ce, rudu ne, ba yanci ba ne, ƙarya ce. Kuma ba ni na faɗa ba, su da suka kawo siyasa suka faɗa. Shi yasa a ƙasashen Turawa duk maganar yanci da ake, akwai abin da za ka yi musu ba sa wasa da shi, ba za su ƙyale ka ba. Wannan gefen ba sa wasa da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ba su ganin kisan da ake wa Falastinawa? To kuma an ce Ɗinkin Duniya, Falastinu ina ce? Ko kuwa? Eh, sun matsa cewa tun da Sudan ta Kudu na son ɓallewa a ba su 'yancinsu, to su ma Falastinu suna son ɓallewa. A'a, su ba za a ba su ba, in sun balle za su zama haɗari ga Isra'ila. Wai amma har yanzu ba gane ba, in sun balle za su zama haɗari ga Isra'ila. To ita Isra'ila ba ta zama haɗari gare su ba? Sai yake cewa li'annal quwwatal jamhurul amya, kaga ƙarfin mutanen gari, aljamhurul amya, ƙarfi na makanta irin na mutanen gari, yace la tastati'ul baqa a yawman wahidan bila qa'id. Ba yanda za a yi al'umma su zauna babu gwamnati, zai yiwu? Yanzu ba ana kotu ba, an ce wannan bai ci zaɓe ba, amma ranar rantsawa za a rantsar da shi, sai a ci gaba da kotu, domin dokar ta ce kada wannan ya wuce rana 29, kuma dole 29 a kawo sabo. To ko ma dai ta yaya ya zo, misali kwanan nan abin da aka fito da shi wanda wannan bai ɗaukar tawili, ƙuri'un Peter Obi da aka ɗiba aka ba wancan, wannan ana ganewa, wannan bai canja komi, ba a fasa rantsarwa. Idan an rantsar wancan yana can yana mulki, ana zuwa kotu tsakaninsu ko nawa ya kashe wancan zai biya shi. Kuna nan kuna zage-zage mabiya, ka zage ni in zage ka, ka ci mutunci na ci mutunci ka, su kuma suna tare su haɗu su tafa. Yaya gidan gwamnati? Ai lami lafiya. A to malam Jonathan, so nawa Jonathan ya je gidan gwamnati wanda aka nuna, banda wanda aka yi cikin sirri, wanda aka nuna kuka gani, ka kusan kare jini ne aka yi ko ba gaba? Ashe kaga in muna da hankali ba za mu riƙa zagin juna ba akan da wannan kazanta. Eh, akan wannan kazanta. Ka dai san har yanzu a ƙasar nan ana ganin wanda yake PDP ma wani arne arne ne. Don Allah ba haka tunanin mu aka mai da shi ba? Ba wata jam'iyya ta Allah. An fahimta ai. Da akwai APC, ai ba ta. To wahayinta aka yi PRP, Ita ce ta Allah? PDP ce ta Allah? Ashe ba ta wa? Ba ta Allah. Matsayinsu ɗaya ne, duk kafirci. Kafirci ba nake cewa. Duk matsayinsu ɗaya ne, ba bambanci. Mugayen APC su ne 'yan PDP jiya. Ko a lissafa? Yawa. Eh? A in kana so a lissafa. Su ɗin ne. Kawai mutum ya tsalle ne. To yanzu wannan da ake so a haɗa kai da shi, bari in bari sai an haɗa kansa in yi magana. Magana ta daɗi kwanan nan. A'a, daga wani wuri zai ƙetaro, kuma ɗan siyasa bai da kunya. Jiya wasu na cewa kai Peter Obi ya rantsuwa ya ce in ya bar Labour Party, a'a, in ya bar ina yake da APGA, ko Allah tsine masa ne? A akwai dai ƙasar ɗin kuma ya bari ɗin. Wane ne tonda, wane ne suke cewa wata dai? To haka, eh, haka ya faɗa. Amma da ya ga maslaha da buƙatar gaban shi, ya bari ko bai bari ba? To wani ya daina haɗa ku faɗa. Kawai abin da ake shi ne duka wannan ƙungiyoyi ne na cin abinci. In ka ga ana yi a APC za ka ɗan ci abinci, je ka ci. In ana yi a PDP kaga za ka ci abinci, je ka ci. In ana yi a APGA, da za mu gane haka sai mu rarrabu mu shiga a ɗan rago mana asara. Wallahi ya fi mana sauƙi akan zagin juna. Eh, yanzu wannan hayaniyar da aka yi ta kwanan nan, wanda ya amfana ya amfana, wanda ya ihun banza ya yi, kuma gwamnati ba za a fasa ba. Jama'a kuna ganewa? Yawa, ni fa dan ina yin mai baro-baro ne, shi yasa kuka fi jin zafi na. Wannan hayaniyar da aka yi ta kwanan nan, ba an yi hayaniyar zaɓe ba, wasu sun amfana, wasu kuma sun wahala ko? Allah ya gyara zukatanmu. To don haka yake cewa li'anna quwwatal jamhur, ƙarfin yanayi na mutanen gari ba za su iya zama rana ɗaya ba shugaba. Kenan dole a sa shugaba, ko wanda yake kai ko kuma wanda ya faɗo da shi shi ya haye. Haka ake yi a jihohi. Ina gaban da Zamfara akwai inda aka yi kayi a kada mai ci. Ina aka san an kada mai ci? A Kano ba mai ci dama ya gama, wanda ya gama ya ci, ya kawo wasu kalamai da za a tausaya mai a kada kai. Wallahi jama'a, wannan abin da yasa nake gaya mana ya shafi rayuwarmu ne kai tsaye, kuma rashin wayewanmu yasa ake cutar mu. Wani fa da ya zo same mu, ina jin wasu daga cikin ku suna wajen, ce mana yake, to yanzu kun ga zaɓen da za a fa na yankin mu yan arewa ne ko yan arewa ne, waɗannan da ke mana gorin gari. Wai shi yanzu ya gane shi dan arewa ne, mu yan arewa. Ya manta jiya da shi yake haɗewa da waɗancan inyamuran akadem, ko ba gane ba? Shi ke haɗewa da inyamurai ya ce addinin su ɗaya, a haɗa kai akadem. To yau tunda sun fanɗare sun kawo nasu, to zube da madafa sai mu. Sai ga to wace magana zai gaya mana mai da shi, sai kawo magana arewa. Kasa ɗan arewa akwai san arewa, musamman bai waye ba. Ko ba haka ba? Ya ce mana ai mu ƴan uwanku ne ƴan arewa. Da can baka san mu ƴan arewa ba ne, wancan ƴan kudu ne. Yanzu wace kalma ya gano zai yaudare mu da ita? Arewa. To inda kuma wayancan da ya je da mai yaudare su? Addini. Mu kuma da mai zai yaudare mu? Arewa. To akwai inda za a yaudare ka da yare, kaga yaran mu ɗaya. Jama'a kuna ganewa? Wani wurin kuma a samu wani yanki, to wannan karan ba za mu yadda ba, mu yan yankin gabas maso gabas ko gabas maso kudu sai an ba mu kaza, mun daɗe ba mu yi ba. Sai ya fake da gabas, ba ruwan gabas a ciki. Kuma da haka zai kwaci. Kuma dole ne al'umma na buƙatar shugaba, ko kai ko wani. To nan in kai sakaci ka ce ka bashi yanci ya ta yadda ya ga dama, sai ya ƙwace kujerarka. Don haka yana da kyau mu gane wannan. Kuma idan aka samu sabuwar gwamnati, mutane su daina tsammanin wani abu zai canja. Babi na yi wa kanmu adalci, yanzu ba an canja gwamnati ba, mu duƙufa addu'a Allah ya sa a samu nasara. Ba ruwanka da wanda ya hau, ba ka da wani naka, duk kame kame ne, an dai gama hayaniyar ta wuce. Yanzu magana ce wanda ya zama ya zama. To Allah ya sa a yi nasara. Ka yi ta addu'a a sujada, Allah ka sa a yi nasara. Duk da cewa demokaradiyya ba ta da alheri, amma dai mu samu sauƙin cuta. Maimakon cuta 10, Ko da takwas aka yi mana, an samu mai an fahimta. A yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, ka kaddara a zuciyarka za ka ba da haɗin kai a ci nasara. Muna gane wannan? Amma ka zo a waye, kar ka zo a bagidaji, ka zo wa abin a waye, ka zama current na yaran nan, kana sane da abin da ke gudanawa, domin canja sabuwar gwamnati baya kawo a samu abin da ake nema. Wannan shine asalin gaskiya. Ba fa ni nake faɗan wannan ba, shi yake faɗa. Dan an juya, domin inda canjin na kawo canji, ai da mun gani, ko ba haka ba? Hakikatan ta abinci da lafiya da kaza, gara jiya da yau. Wannan bambancin, in ka cire kabilancin addini, wancan bai ma musulunci ba, wannan ma ba zai ma musulunci ba. To ka faɗa man masallatai nawa aka gina, makarantu, ina musulunci ya amfana? Wannan fa maganan muna yin ta ne don mun san musulmi ya fi ƙarancin cutarwa ko a tsarin akan wanda yake kafiri. Wannan ni imani na kenan, haka kuma ne yadda da shi. Amma ka sani, musulmi bai isa ya maka musulunci ba. Kai ba ma musulmi ba, har limami mai huɗu ba, malami na duniya aka ba mukami, amma yau da za ka je a fili ka iya nuna inda musulunci amfana, da wuya ka iya nunawa, saboda yana takure da dokokin da ba za su bashi ya motsa ya musuluncin amfani ba. Ko a buɗa ta yawa, in ba a gane ba a buɗa, in kuma an gane a rufa. Bai iyawa. Idan ana da arne 10 a jiha, da ka zo za ka musulunci wani abu, sai a ce to ai jihar ba ta musulmi ba ce kadai. Ba haka ake cewa ba a Najeriya? Ai ƙasar ba ta musulmi ba ce kadai. Mu addinin mu ya ce 'ya'yan su rufe jiki, su kuma wancan nasu ba musamman mai ce ba. Da sai a bar namu su rufe, nasu su buɗe, amma sai a haɗu a yi mana kuɗin goro, a yi tsarin su kuma mu haƙura da shi. Ba haka ake tafiya ba? Ashe kaga mu an cuce mu. Yancin da ake faɗa mu ba a ba mu ba, saboda yancin menene? Ƙarya ce. Yancin da ake faɗa menene? Ƙarya ce. Gabar da za mu yi magana nan gaba, wanda na so mu kai yau ba mu kai ba, shine yanda ake da gwamnati ɗaya a duniya. Kaga Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce gwamnatin duniya. Wannan bankin da ka gani nasu, ba ana zuwa a ciwo bashi ba? Yanzu shugaban ƙasan da zai hau, in ya zo teburi ya duba ya ga tiriliyan dala miliyan kaza ake bin mu, to in yana so a ɗaga mai kafa, za a kawo mai takarda: kai baka sani ba, in kana so mu riƙa ɗaga maka, to ga tsare-tsarenmu da za ka bi. Ga yadda zai yi kyauta jama'arsa, amma ga abin da zai biyo baya. Ga yadda zai yi kyauta ma waɗancan, amma ga kuma abin da zai biyo baya. Sai ya zaɓi kyautata musu da saba mana. Firejanmu da zaginmu ya fi mai sauƙi akan ya saba da uwayen gidansa. Ana ganewa? Gare ya saba da mu, mu mu zage shi, ya fi mai sauƙi akan waɗancan su taso shi gaba, domin abin na iya tafiya da ransa. Ko dai su shirya sojoji su masa juyin mulki su kashe shi, a ce ai an kashe shi a masayar wuta, ko ba haka ba? Suna iyawa. Ko a mai irin na Gaddafi, irin na su Saddam. Ai ba yau aka fara ba. Umar ɗan Khattabi ba masallaci suka turo ɗansa ya zo kashe shi ba? Saboda gwamnati na tafiya daidai ta karɓa duniya, aka ga in ba a tura kujeran nan ba, ba za a gama da mu ba. Ba a ture ta ba. Nan da aka zo ƙasar nan, ‘ya'ya da jikokin Shehu Usman ɗan Fodiyo, kabarinsu ba yana Gombe ba? Da yake ɗa ne ɗan halal, Sarki Attahiru, da Turawa suka zo suka ce ya dawo ya bi tsarin su, ya ce a'a, ina muku wa'azi, ku dawo ku bi tsarin Allah ku. Aka yi aka buga ba, suna da bindiga, yana da wuka, aka ja ya ja, aka ja ya ja, aka kafsa yaƙi, suka yi nasara akan mu, domin alharbu sijal, yaƙi yau kai nasara, gobe ya nasara kanka. Da aka yi nasara akan shi, bai yi sarinda ba, ya ɗebi jama'a sa aka gudu Gombe, domin haka in yaƙi ya ci ka zaka gudu wani wuri. Da ya je can, sarkin da ke wakilci a can ya sauka ya bashi guri, in ga babban sarki ƙarami ya zama ƙasa. An fahimci karatun? Ya zauna a nan ɗan wani lokaci, tunda sai an tura gwamnatin hankali zai kwanta. Aka bi su can, aka yaƙin da aka yanzu kabarin su duk yana can. Amma dai ai bai sai da mu ba.
Dama as-sultanu imma fil qasri wa imma fil qabri. Inda mulki ne, ko kana gidan mulki ko kana kabari. Mu ka'idar mu haka take. Wallahi jama'a, wannan matsalar da kuke gani, za mu yi magana akan yadda ake ba mu bashi ana mai da mu bayi. Kuma kuɗin bashin da ake ba mu, kuɗin mu ake ba mu bashi. Ko da yake ai an ce yantattu ne mu. Eh, an ce kuɗinmu ne muka kai musu ajiya. Kamar yanzu da kai First Bank da waye, idan da kowa cikinmu zai cire kuɗin shi, First Bank talauci a zata. Yanzu kuɗinmu muka tara wa First Bank, idan ɗaya muna buƙatar bashi sai ya zaga wajen First Bank ya karɓi bashi, kuma su ƙara ma kuɗi. Ba haka ake tafiya ba? Yanzu aka tambaye ka waye First Bank, waye GT? Jama'a, kuna ganewa? Wato musulunci malam wayayen addini. Shi yasa ina baƙin cikin rashin wayewanmu na Hausa Fulani. Kun gane ai? Mafi yawa Hausa Fulani muna da ƙarancin fahimtar. Mu ne kaɗan ga samari cikinmu wani ko firamare bai ba, ko sakandare wani bai ba. Ya kamata duk wani karatun da ake yi ku yi. Dan baturiya ka fi shi turanci, in ya zage ka karama, in ya zage ka karama, ya gane cewa kai ma ba wani ƙaramin ƙwaro ba ne. An fahimta ai? To shine zai cuce ka kaɗan. Haba jama'a, yanzu wannan tsari da mun gane yanzu lungun da muke ciki, ba mu je ko ina ba, yanzu share fage muke. Amma dai na san ko yanzu na tsaya, to wasu abubuwan da ake faɗa kun gansa a fili. Kuma wannan maganar da na faɗa misali kan shugaban ƙasa da wasu gwamnoni, ai dai na magana kansu, ba mutum ɗaya ne tarkizi ba. A baya can 2014-13, idan da zan faɗa haka nan duk da yawa ya kun kafurta ni. A'a, to ai duk mun kafurta wasu, ko ba haka ba? Da zan faɗi cewa wannan mai kukan kukan ƙarya yake, wallahi duk sai kun kafurta ni. Amma yanzu na ce kukan ƙarya yayi, da yawa an yadda da ni. Kuka ne na ƙarya, don kukan bai mana rana ba. Mu da ma ba a yi kukan ba. An cutar da al'umma. Wallahi jama'a, duk abin da ka sani ₦10 ya koma ₦100. Allah ya gyara zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.